Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri. Shiri ne na musamman wanda zai zo muku a wannan kafa mai albarka, kuma kafa da muke neman ta dama a cikin al'umma domin ƙara wayar ma da mutane kai akan abin da ya shafi addini da kuma rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma wannan tasha albarka. A mai magana shine Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shirye-shiryen shi wanda kuka sani a kafafen yaɗa wato zumunci, musamman abin da ya shafi YouTube da sauransu. Almajiri ne ƙarami mai neman ilimi. Yanzu muka fara, don yanzu muke dabo, ba ma mu fara tatata ba bare mu ɗaga. Dan abubuwan da muka sani akan abin da ya shafi magani da kuma abin da malamanmu suke gaya mana akan abin da ya shafi magani da kuma bincike da nazari na kimiyya da muke yi, shine muke ɗan tsintsinta abin da za mu tsinta, wato mu gaya ma al'umma daidai gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan aiki da kuma sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Ita kuma wannan tasha ta Sunna da take yaɗa wannan shirye-shirye, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ƙarfafa ta. Duk wata hanya da za ta so domin wannan tasha ta ƙara bunƙasa a duniya, Allah ka ƙara kawo wannan hanya. Duk wata hanya da za ta zo naƙasu a kan abin da muka faɗa, kishiyar alkhairi, Allah ka kauda, ka kauda, ka kauda, ka nesanta shi daga wannan tasha mai albarka. To, ba tare da ɓata lokaci ba, a malamai sun buƙaci in ɗan yi bayani akan abin da ya shafi cututtuka. Sannan kuma bacin mun yi bayani akan cututtukan, sai mu ɗan hanga mu ga abin da za mu iya kankarowa wanda za mu iya ɗan ɗosa samun mutane domin a yi amfani ko a amfana da abin da za mu faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa duk abin da za mu faɗa alkhairi ne, kuma zai isa cikin al'umma ya zamanto alkhairi ko bayan rayuwarmu. Allah shi mana haka. Akwai cututtuka da dama da suke samun al'umma ta ɓangarori daban-daban. Duk da za a yi haƙuri, ni daga Najeriya nike, to akwai wasu kalamai ko wasu kalmomi da za a ji ina amfani da su. Zan yi ƙoƙarin iyakar ƙoƙarina kan ganin cewa masu kallonmu da sauraronmu sun fahimci abin da nake so in isar da saƙon a kai. Allah nake roƙo ya bani ikon yin haka. Wato cututtuka suna nan birjik a cikin al'umma. Akwai cututtukan da ɗaukar su ake yi, ɗauka ake yi. Akwai kuma cututtuka wanda ba ɗaukar su ake yi ba, ta hanyar ababen da muke ci a cikin wato cikunanmu na abinci. A nan ne maimakon ka ci abinci ya ƙara maka kuzari da lafiya, sai kuma ya zama maka cuta, domin ba a tantance abin da ake ci ko kuma ba a amfana da lokutan da ake cin abinci. Wannan wani karatu ne mai tsawo, idan muka ce za mu shige shi sai mu cinye lokacin. A cikin cututtuka da suka yaɗu a cikin al'ummar nan da muke rayuwa, ba ma maganar Najeriya, ba ma maganar wannan ƙasa ta Nijar, ba ma maganar Afirka, ana maganar umum, wato duniya. Wannan cuta da za mu yi magana a kanta, babu wani gida, babu wani gida da za a shiga gidan a fita sai an samu wannan cuta a cikin wannan gidan. Ko da kai taƙamarka, Allah subhanahu wata'ala ya rufa maka asiri, kana da muhalli, ka keɓe iyalinka, dush ɗin 'ya'yanka daban, dush ɗin ka daban, dush ɗin iyalanka daban. To ai iyalanka suna fita kuma suna zuwa sha'ani, kai ma kana fita kana zuwa sha'ani, 'ya'yanka suna zuwa makaranta, lakwal kenan ko kuke ce musu, suna zuwa suna dawowa. To in dai za su je dush, wato bayi ko banɗaki kenan, to wannan cutar za a iya ɗauko ta kuma a kawo ta, in dai akwai wa mai irin wannan cutar da ya tsuguna a banɗaki ko a bayi ko a dush Ya yi fitsari, to za in dai akwai mai wannan cutar, kai kuma ka je kai, za ka iya ɗauko ta ka kawo ta cikin gida. Shi yasa masana suka ce babu wani gida da babu wannan cuta. Wannan cuta ita ce a dunkule Malam Bahaushe yake ce mata cutar sanyi. Wannan cuta cuta ce wadda take cin mutum. Ga mutum za a gan shi fes fes, alhamdulillahi, ya sa kaya, ya ci abinci, yana dariya, yana komai. Cuta ce wadda ba za a kwantar da kai a asibiti ba a ce za a ƙara maka jini ko ruwa. Cuta ce wadda ba za a ce za a yi maka operation, wato aiki ba, domin wai a gano ko mecece ko a cire ta ko a yi wani abu. Amma illar da take yi ta fi illar cututtukan da ake kwantar da mutane a asibiti, saboda ita wannan cutar takan raba ƙauna. Wannan cutar a iya sani na ban san auren da ta raba ba. To kako duk cutar da za a ce ta raba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba karama ba ce. Cuta ce wadda take assasa fada, assasa gaba tsakanin ma'aurata. Domin me yake kawo wannan? Ba sa jituwa, ba kuma su yadda da juna mafi yawancinsu, musamman gidajen da aka ce suna da ƙarfin tattalin arziki. Domin ita za ta zargin zai yi amfani da damar da yake da ita ya je abin da ya ga dama. Shi ma kuma yana zargin tunda tana da dama, ita ma za ta aikata duk abin da ta ga dama. Cuta ce ba karama ba. Hausawa suka ce sanyi. To wai menene sanyin ma? Kuma yaya sanyin yake? Da farko in aka ce sanyi, abu ne a dunkule. Cutar sanyi tana cikin ɗan adam gaba ɗaya. Kamar yadda muka sani, malamai suke gaya mana, cikkunan nan namu abubuwa ne guda huɗu wanda suke tarayya wa juna, suke collaboration, suke musharaka. Su ne abu huɗu. Na farko malaman suka ce akwai anta, na biyu suka ce akwai huhu, na uku suka ce akwai koda, na huɗu suka ce akwai zuciya. A cikinsu akwai wanda suke mu'amala da zafi, a cikinsu akwai wanda suke mu'amala da sanyi. Ta yaya za mu gane wannan karatun? Bari mu bashi malam, kar mu je mu faɗa kan wani abu na daban. Muhallin shahid, abin da muke so mutane su ba mu hankalinsu a nan, su lura da abin da za mu faɗa. Sanyi abu ne, ciwo ne wanda wato yakan zamanto a cikin jikin ɗan adam, a cikin fatar ɗan adam, a cikin jinin ɗan adam, a cikin ruwan ɗan adam. In aka ce sanyi gaba ɗaya, bari lissafo ku ji menene sanyin. Alabashi idan aka gaya muku meye sanyin, sai a zo a kaska, wato mu rarraba shi, wannan ɓangaren ga nashi, wannan ɓangaren ga nashi. Wato shi dai wato ciwon sanyi gaba ɗaya, a cututtukan da idan kai ka ji ko ke kika ji zan faɗa a yanzu, dukkan abin da ka ji na faɗa yanzu sanyi ne. Sai dai wajen bambantawa kuma za a gaya maka ga sanyin kaza, ga sanyin kashi, ga sanyin kai, ga sanyin fata, ga infection, ga waye ga waye. Malamai suka ce ciwon sanyi, menene ciwon sanyi? Akwai alamomi da za ka ji, wanda idan ka ji wannan alamun, duk alamar da ka ji a nan, to ka tabbatar kana da ciwon sanyi. Da farko, ciwon sanyi ga mata za mu ɗauke shi. A duk lokacin da kika ji wato kwiɓin cikinki nan yana riƙewa, nan yana riƙewa, to kina da alama, alamu ne na ciwon sanyi. Na biyu, idan kika ji ƙugu, ban san me kuke kiran shi ba, kwankwaso yana riƙewa, alamu ne na tabbatar cewa kina da ciwon sanyi. Idan kika waye gari Kika ji al'aurarki tana ƙaiƙayi, alamu ne kina ɗauke da ciwon sanyi. Yayin da ƙaiƙayin ya ci gaba da tafiya ba a nemi magani ba, ƙuraje suka fara bayyana, kuma ƙurajen na a lura abu ne guda biyu. Akwai ƙuraje masu fitowa ƙanana-ƙanana, akwai ƙuraje masu fitowa kuma manya. Dukkansu duk wanda kika same su a al'aurarki, to matsala ne na ciwon sanyi. Waɗannan ƙanana suna fitowa masu ƙaiƙayi, su kuma waɗancan guda biyu ne suke fitowa masu kamar maruru, za su fito gefe da gefe. Wannan alamu ne na cewa kina da ciwon sanyi. Ki zo ki ga farin ruwa yana fita a gabanki, wanda farin ruwan su ma kala-kala ne, za mu yi bayanin su. To idan kika ga wannan farin ruwan yana fita, shi ma yana nuna miki cewa tabbas kina da infection, kuke kiran shi, mu kira shi infection ko toilet infection. Kafin mu tsallake nan, yana da kyau a yi wa mata bayani domin su san cewa shin wani irin ruwa ne yake fita, kuma in ya fita shi ne na ciwon ko ba shi ba ne.